Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi wanda marubuciyarmu Afrabai ta wallafa, wanda ni Maman Zainab da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing. Bismillahirrahmanirrahim. Canjin ƙaddara kashi na ɗaya. Safara'u wata dattijuwar mata wadda ba za ta wuce shekaru 50 ba ke faman kwara baki tana kwala kira. Wani ɗaki na ga ta ɗaga labule ta shige. Ke kuwa 'yan nan, me yasa idan ana kiranki sai ki rinka kunnen uwar shegu da mutane? Wata budurwa wadda ba za ta wuce shekaru 26 ba da ke zaune saman sallaya ya rashe-rashe, ga takardu nan baje a gabanta, ta ɗago da ƙananan idanunta kama da na 'yan Koriya, ta kalli dattijuwan nan ta ce da murya mai sanyi, "Hajjo, wallahi ban ji kiran ba." Hajjo ta girgiza kai cike da takaici ta ce, "Dama za a yi ki ji ni, Safara'u? Kin duƙufa aiki tamkar wata agogo. Dama duk ranar da Allah ya sa kika kwaso aikin nan naki gida, to duk masifar kiran mutum sai dai yayi a banza, dan ba za ki ji ba." Safara'u ta yi murmushin gefe ɗaya, sannan ta shiga tattara takardun gabanta tana cewa, "Hajju, jibin nan ne za mu fara bawa yara jarabawa, shi yasa wallahi kin ga abubuwan na min yawa." Ɗage labulen ɗakin Hajja ta yi tana cewa, "To, ki dai fito ki hau aikin dai, kin san halin amman naku." "To" kawai Safara'u ta ce, sannan ta miƙe ta kwashe takardunta ta saka cikin wani black leather bag, ta ɗauke sallayarta da take zaune sama ta adana. "Amma mai za a girka yau?" Safara ke tambayar wata dattijuwar mata da ke zaune tsakar ɗaki ta kishin gida tana cin kwaɗon zogale. "Amma na ce me za a girka yau?" Wani irin wawan tsaki matar ta yi. "Kai zaki kanki zaki girka, yar jakar uba." Safara'u ta ɗauke idanunta daga kallon Amma da take. Amma ta watsa mata harara, "Baka mai baƙin jini, ke dai wallahi kin ji kunya a rayuwarki, a ce har ki kai irin wannan mugayen shekarun a gidan mahaifinki, amma ba ko kunya, sai ki wani laƙo kamar tsaka kina tambayar mai za a girka. Nan gaba ai sai dai mu rinƙa raba kwana da ke ko?" Safara'u ta rintsa idanunta, ta riga ta saba da baƙaƙen maganganun Amma, amma kullum da sabon salon zagin da take ɗirka mata. Kwanan da ta lashe zogalen ta jefo wa Safara'u a jiki. "Ki tuƙa tuwo, kuma kada salon fi'ilinki ya sa ki cika min gari a ciki, ehe, sannan kuma saura ki saka min sauran tantakwashi na, uwar kwaɗayin banza." Safara'u ta miƙe a saɓule ta fice, zuciyarta na jin zafin cin fuskar da Amma ke mata. Ai ba ita ta hana kanta aure ba har ta kai wannan shekaran. Tana fitowa ta iske Hajjo a tsaye kusa da ƙaramin firij ɗinsu da ke tsakar gida. Da gani ta ji duk abin da Amma ta gama faɗa mata, dan Amma idan tana magana kamar wadda take yi da loudspeaker. Ƙarasawa ta yi kusa da Safara ta jawo hannunta, sai da suka yi nisa da ɗakin Amma, can kusa da ƙofar fita zaure Hajji ta kalli Safara'u a tausayance. "Safara'u, ki haƙuri, haka Allah ya ƙaddara miki rayuwarki, kuma a kullum ina faɗa miki ni na san Allah sai ya yi miki canjin ƙaddara. Ki yi tawakkali, Safara'u, duk da ba ni bace mahaifiyarki da na haife ki ba, amma Allah yana gani ni mai ƙaunar ki ce, kuma kada ki sa tsanar kawunki a ranki, kwata-kwata ba yin halinsa ba ne ba. Na tabbatar miki kawunki mai ƙaunar ki ne. Tsangwamar ki ɗin nan da kika ga yana yi dole ne yayi, tunda kullum da habaicin da 'yan unguwa suke masa." Hawaye Safara'u ta share daga kyakkyawar fuskarta, ta riƙo hannun Hajji. "Insha Allahu ni mai jin magana kice, Hajju. Na san idan har ina da ke a rayuwata to ba zan taɓa maraicin mahaifiya ba." Hajju ta saki murmushi, sannan ta jawo Safara a jikinta, suka rungume juna cike da shaƙuwa. Tushen labari. Safara'u Ibrahim Funtuwa matashiyar budurwa ce 'yar shekaru 26, tica ce a makarantar je ka dawo ta sakandare. Tana zama ne tare da yayan babanta Kawu Ali. Iyayenta sun rasu ne a car accident tun Safara na da shekara 19 a duniya. Tun daga lokacin yayan babanta ya ɗauki ɗawainiyar kula da ita. Kawu Ali na da mata biyu, Hajjo amma ita ce uwar gida, tana da yara biyu. Abdul shine babba, ya yi aure da yaransa biyu twins. Sai Ikilima, ita ma ta yi aure tun gama SS3 ɗinta, tana da ɗanta ɗaya Aiman. Sannan sai Amma Zainabu, ita kuma ‘yarta ɗaya Nafisa, ita ma ta yi aure tun gama JSS 3 ɗinta. Dama uwar rawar kai ce, shi yasa Kawu Ali ya yi saurin yadda da magana amma da ta ce masa maza na rububin Nafi. Shi kuwa Kawu Ali ya ce ai sai mu aurar da ita tun da dama Nafi akwai babban jiki. Amma ba ƙaramin daɗi ta ji ba, don akwai wani yaron wani ciyaman da ke son Nafin, kuma ba ƙaramin kuɗin shi suka ci ba. Safara kuma har ta kammala university ɗinta ba saurayin da ya taɓa sallama ya ce yana neman ta, amma kuma tana da friends maza, ba wai ba ta da su ba, su dai neme ta da sunan soyayya ne ba su taɓa ba. Ita dai a kullum addu'a take wa Allah ya bata miji wanda zai so ta tsakani da Allah. Hajja kawai ce ke taya ta da addu'ar samun nagari, amma kuwa kullum da irin haibaicin da take wa Safara'u. Kawu Ali dai daga farko bai nuna damuwarsa ba, don yadda ya ga Safara'u na dagewa a karatu, a tunaninsa ta yi planning ne sai ta kammala karatun ta ta yi aure. Amma ganin har ta kammala university, wanda Abdul ne ya tsaya mata ta kammala, shiru ba wani bayani, ga zigar amma da kullum take zura shi tun zura shi, ai shi kenan shi ma sai ya hau sahun masu faɗa mata faɗa. Har wurin malamai yake zuwa wai ko Safara na da aljanu, amma sai dai ya kaso kuɗin shi a banza ya dawo gida ya yi ta bala'i, wai malamai sun ce ba ta da komai kenan iskancin banza ne. Wani lokacin har dukanta yake yi sai ta faɗa masa ko iskanci take a waje, shi yasa ba ta sha'awar auren. Hajja kawai ke bata haƙuri tana nuna masa aure lokaci ne, amma ina, Kawu Ali bai san da wannan ba. Bayan shekara da gama uni ɗinta, ya Abdul ya zo ganin gida, a nan ya samo mata aikin teaching a wani secondary school da abokinsa ya gina. Private school ce babba mai kyau na 'ya'yan masu kuɗi da shuni. Back to the story. Yau Monday, tun ƙarfe 5 Safara ta miƙe daga bacci, ta fito daga ɗaki ta nufi toilet, ta yi wanka haɗe da alwala, ta koma ɗaki ta sallaci subahi. Sannan ta sake fitowa ta shiga aikin gida. Ita ce bata kammala ba har ƙarfe 7. Hajja ta fito ta same ta a tsakar gida tana juya koko a bokiti. A'a, Safara'u, sannu da aiki. Safara ta ɗago da sauri ta kalli Hajju. Yau Hajja, ina kwana? Hajja na ƙoƙarin ɗaukar buta ta ce lafiya ƙalau, ki ajiye aikin nan ki je ki yi shirin ki, zan zo na idasa. Murmushi Safara ta saki. A kullum idan girkin Hajja ne ta fi zuwa aikin ta da wuri, don sai ta ce ta bar mata ta idasa, amma idan girkin Amma ne har sai lokacin aikin ta ya wuce tana ta fama da aiki kamar baiwa at school work. Yau morning lesson gare ta da ɗaliban SS2. Da tattafanta ta ɗauka ta kalli Malama Suhaila da ke zaune kusa da tebul ɗinta a staff room ta ce, "Malama, ni zan shiga aji." Murmushi ta sakar mata ta ce, "To teacher Safara, a dawo lafiya. Ni sai ƙarfe 12 nake da SS3." Kada kai ta yi ta ce, "To, ga ɗan aiki kimin please." Ta haɗa hannayenta tana wa Suhaila four papers. Ke dai ba kya girma Safara. Okay, kawo na miki. Wasu papers ta ɗauko daga jakarta da ke saman tebul ɗinta ta ce, "Help me mark those, please." Amsa Suhaila ta yi ta ce, "Amma." Suka kwashe da dariya gaba ɗayansu. At class, "Good morning, ma." Student ɗin suka gaishe da Safara. "Morning," ta faɗa fuska a sake. "Ma, you look beautiful today," wata student da ke seat ɗin gaba ta faɗa. Murmushi Safara ta yi ta ce, "Thank you, Hamra Sadiq." Wadda ke kusa da Hamran ta ce, "Ma, we always admire you." Safara da ke ƙoƙarin ciro wani pen daga cikin book ɗinta ta ce, "My pleasure." Hamra ta ce, "Ma, do you why?" Safara ta ɗan ɗago da idanunta ta kalle su, don amsar da take ba su hankalinta baya kansu. "No, tell me." Suka haɗa baki wurin cewa, "Because you are very kind and nice." Murmushi kawai ta yi musu, sannan ta kalli class ɗin ta ce, "Where is the class president?" Class suka yi shiru suna 'yan dube-dube da noise ƙasa-ƙasa. Safara ta ce cikin ɗaga murya, "Where is Najib Abdulhamid?" "I'm here," suka ji an faɗa daga bakin ƙofar shiga ajin. Juyar da ido Safara ta yi ta girgiza kanta. "Najib, you are late again ko?" Najib ya ƙaraso cikin class ɗin yana tafiya kamar wani basarake. "Sorry ma," ya faɗa kawai ya ƙarasa wurin seat ɗin shi. Safara ta kaɗa kai kawai ta ce, "Don't repeat this again." Bayan awanni 2, Safara ta kammala koyar da ɗalibanta biology. "Okay, I am going to give you a assignment, guys." Ɗalibai suka hau surutu. "No, no, please, please, not today, ma." Safara ta yi murmushi. "We are starting exam tomorrow, so this assignment will help you read more." Suka yi shiru. Ta ƙarasa gaban board ɗin ta rubuta "List and explain all the characteristics of living things." Ta juyo ta kalli class.
The principal should bring this assignment to me first thing tomorrow morning. Ta ji bai amsa ba, tana kallon inda yake. Ta hango sa ta yi ya dukar da kai yana faman danna waya abunsa. Najib, ta kira sa da tsawa. Ya miƙe a burkice. "Yes ma." Juyar da idanunta ta yi. "Make sure you bring this assignment to me tomorrow morning." Ya daga kafada. "Okay ma." Safara ta kwashe kayayyakinta ta fice. Ƙarfe 4 na yamma ta tattara ta yau gida. Da sallama ta shiga gidan a gajiye, amma da na fita iske a tsakar gidan zaune saman tabarma. Ta sake maimaita sallamar da ta yi don ganin yadda suka yi biris da ita. Ganin ba su wani mai da hankali gare ta ba ya sa ta ƙaraso ciki abinta ta kawo wa wurinsu ta ce, "Amma sannu da gida." Wani banzan kallo suka juyo suka mata a tare. Safura ta ɗauke kai abinta ta sake cewa, "Ina wuni amma?" Ta yamutsa fuska sannan ta gutsuri goron da ke hannunta. "Wato an dawo daga yawon banzan da ake wani fakewa da aiki, sannan don rashin ɗabi'a ni kaɗai kika gani a tsakar gidan?" Safura ta ɗago da sauri ta kalli Amma. What? Mai Amma ke nufi ne? Ita za ta gaida Nafi? Idan da a ce Allah ya sa tana da ƙanne, ai da ta yi ƙanwa ta uku zuwa huɗu da Nafi. Saɓewa ta yi kawai, bata ce da su uffan ba, ta nufi hanyar ɗakinta. Sai jin kalaman Nafi ta yi kamar saukar aradu. "Amma ke ma dai da ba kya gajiya da surutu," cewar Nafi da ke jibge gefe tana taunar cingam. "Haba, ke ma fa kin sani Safara'u, jin kanta ya fi ƙarfin mutane ya sa gashi nan an tsofe a gida, kowa ma fa kallon bai isa take masa ba, sai iya cin hijabi a hauna pep a ce an tafi aiki. Ai kyau ma baba ya barta ta je ta yi zaman kanta da take so." Dam zuciyar Safura ta buga. Lallai yin shirin take ya sa kowane Jack and Jack yake ganin zai iya yaba mata magana. Wani irin U-turn ta yi a harzike, hannun mutum ta ji a waist ɗinta an riko ta. Da sauri ta ɗago da ƙwayar ida ta kalli mai hannun. Hajja ce ta gani a tsaye. Girgiza mata kai ta yi sannan ta ja hannunta suka ƙarasa cikin ɗakin. Jakar da ke hannun Safura Hajja ta amsa ta ajiye kan bed, sannan ta jawo Safura suka zauna a bed. Su ma hawayen da ke kwance kan kumatun Safura Hajja ta sa hannu ta goge mata su. Safura da murya mai shirin rushewa da kuka ta ce, "Hajjo, amma irin wannan nan maganganun da suke min ya dace kenan? Ni na yi kaina ne ko kuma zaɓin kaina ne na kai har haka ban yi aure ba? Sannan Hajji, dan kawai family ɗinmu na auren wuri sai a ce dole ne kowa ya samu miji a ƙarancin shekarunsa ya yi aure? Duka nawa nake? Ga mata nan a ko'ina da sun ma girme ni nesa ba kusa ba." Amma kuka ya ci ƙarfinta. Girgiza kai Hajji ta yi. "Haba Safara'u, ni ban san ki da saurin karaya ba." Ta jawo ta jikinta tana lallashinta. "Kada ki damu maganar mutane suke yi a kanki. Jahili ne kawai zai ce bai san Allah shi ke shiryawa ko ƙaddararsa ba. Ki kwantar da hankalinki, Ubangiji ya san dalilinsa na jinkirta miki zuwan mijinki." Safara ta riƙe Hajja tana kuka mai tsimarai. Hajja ta shiga lallashinta har sai da ta ga hankalin Safara ya kwanta. Ta miƙe tana cewa, "Maza ki fito ki je ki ɗibi abinci ki ci." Washe gari da sassafe Safara ta shiga aikin gida, dama girkin Amma ne, don haka tun kiran farko na asubahi ta miƙe. Tana gama kammala aikin ta shiga toilet, ta yi wankanta, ta yi shirin ta cikin riga da wrapper skirt na atamfa. Ƙarfe 8 ta kammala komai har breakfast ta ci, don haka jakarta ta ɗauka kawai ta fito ɗakin Kawu Ali ta nufa. Tana zaune kan gado yana duba wasu takardu da iya glasses a idanunsa. Amma na zaune kusa da shi tana haɗa masa shayi. Da sallama Safara ta shiga ɗakin. Kawu Ali kawai ya amsa mata da duka aladabce. Ta duka aladabce ta ce, "Ina kuna kwana kawu?" "Ina kwana amma." Kawu ya ɗago fuskar sa a ɗaure ya ce, "Lafiya?" Amma kuwa ko kallon inda Safara take bata yi ba. Miƙewa ta yi tana cewa, "Dama zan tafi aiki ne." Kawu Ali ya sake damƙe fuskar shi ya ce, "Idan kin dawo ina da magana da ke Safara." Ta kaɗa kai ta ce, "To shikenan." Sannan ta fice abinta. At school, a staff room ta iske sauran teachers ɗin, kowa is very busy kasance yau ne first day of exam. Ƙarasa ta yi table ɗinta, tana tafe tana ɗaga musu hannu, "Hi, hi, salam," har ta isa table ɗinta. Tana shirin zama Najib ya shigo ɗauke da books a hannunsa. Mrs. Mitchell da ke tsaye riƙe da wani fayil ya bi Najib da kallo yana girgiza kai ganin yadda Najib ya yi signing wandon shi. Asali ma shi black jeans yake sakawa designer, baya saka ordinary na school. Ajiye book ɗin Najib ya yi kan tebul ɗinta. Safara ta ɗan saki fuska ta ce, "Good job Najib." Ya ce, "See you ma, mine is not here." Ɗago da kai Safara ta yi da mamaki ta ce, "And why?" Najib ya sa hannunsa a ƙeya yana sosa. "Ma'am, I slept late ma, I slept last night."
Safara ta ɗaure fuska. "I know you are always irresponsible, but always admire your intelligence. Najib, ban san me yasa ka fiye bani kunya ba wallahi." Juyar da idanunsa yayi. "Sorry ma," ya faɗa yana basarwa. "I will make sure to bring mine before break time." Kada kai kawai Safara ta yi. Inda halayen Najib ne ta riga ta saba gani. Najib ya fice yana tafiyarsa cikin takon isa. Mrs. Matthew na ganin fitarsa ya ƙara saurin Safara har yana sarƙewa da miyau ya ce, "Hajiya, I'm always surprised fa. This arrogant Najib don't used to misbehave with you." Teacher Suhailat da Malam Kasim da ke kusa suka ƙaraso wurin suma. Malam Kasim ya ce, Do you even know what his boy did on the staff here? He insult him in front of students and make the teacher leave the school by using the power that he is brother to the school director." Suhailat na girgiza kai ta ce, So irresponsible. That boy never attend my class. When he sees me coming and he will stood up and leave the class." Miss Macho ya gyara zaman wandonsa. "Imagine, I have hear say the director is far arrogant than his Najib. Wow." Safura da ke sauraron ta kwashe da dariya sannan ta miƙe. Miss Macho, you are funny fa. Say I'm not interested in all his talking. Behind a person back is backbiting. Suhailat ta kai wa Sara duka. "Shegiya, sai ya miki zaki gane ai." Safura ta kauce tana cewa, "I got to go now. I have to intelligent a class. I'm up the up and up." Ta ɗaga musu hannu ta fice. Masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.